To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin muna kawo muku abubuwa da za ku na amfani da su ku magance matsalolinku a cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda idan mutum yana bibiyar mu kuma ya saba bibiyar mu a wannan shiri na Mu Gyara Mata, ya san cewa mukan kawo abubuwa ne waɗanda an san su amma ba a san sirrikan da suke tattare da su ba. Za ki ga abu kin san shi, kina mu'amala da shi a rayuwar yau da kullum, amma baki san amfanin shi ba. Za ka ga abu ka san shi, kana mu'amala da shi a rayuwarka ta yau da kullum, amma baka san wannan abun ba, baka san ya yake ba, baka san amfanunnukan da yake ba, bare ka san tasirurrukan da yake da su a jiki. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan ciyawar da kuke gani. Kun ganta? Na san wani yana gani zai ce wannan abu kaza ne, wani kuma zai ta kallo ya ce to wannan ko mene ne, ko mene ne oho, to dai ga ta nan. Ta inda za ka fara gane wannan ciyawar, kana dosar inda take ko ana baka ita kana riƙe ta a hannu, za ka ji ƙamshi, ƙamshin lemo, ƙamshi ne da ita sosai, ƙamshi sosan gaske, ƙamshin lemo kuma take yi. Shi ya sa ake mata laƙabi da suna lemon grass. Wannan abin da kuke gani shi ake cewa lemon grass. Ciyawa ce, to saboda tana ƙamshin lemo sai aka mata laƙabi ake ce mata lemon grass. To kun ganta nan, ita ce wannan lemon grass. Ana amfani da ita ta hanya daban-daban daban-daban, ana magance matsaloli da su da ita, amma kuma wasu kawai sun san abu amfaninta kawai gani suke kawai a sha shayi, kuma a shayin ma amfanin da suke gani kawai wannan amfaninta kawai a shayi ƙamshi, wanda kuma sam ba haka ba ne ba. Domin wannan ciyawa ce da ta shahara wajen tana da sinadarai masu ƙarfi da duk wani dattin mara, duk wani dattin mara in dai mutum yana yin tea ɗinta, to da yardan Allah zai samu sauƙi. To amma yaya ake yin tea ɗin nata? Sai ku biyo mu a bidiyon. To amma muna roƙo idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To bara mu je ga bidiyon kai tsaye. Kamar yadda muke magana, wannan ita ce ciyawar lemon grass. Ban san sunanta da Hausa ba, amma an sa mata suna a Hausance, gaskiya ni dai ban sani ba. To dai ga ta nan, wannan ita ce ciyawar lemon grass, kuma ana amfani da ita hanya daban-daban domin magance matsaloli. So ita kuma ana shayinta domin cire duk wani dattin mara. Idan kina mace kina so ya zamana duk wani dattin mara, matsalan sanyi da matsalan waye, to ya kamata wannan kina yin tea ɗinta, ko daga iya ita kaɗai ne, iya ita kaɗai, sai citta, sai kanumfari, sai sikimba, so sai ki tafasa. In kika tafasa wannan ya zamana ita ce main abin da za ki sa a tea ɗinki. In kika tafasa ta, ta tafasa sosai, ta tafasa, ta tafasa sosai, to in Allah ya yarda in dai kina shan wannan tea ɗinta, to za ki ga duk wani dattin mara, matsalolin sanyi, fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, ƙuraje, bushewa da dai sauransu, to da yardan Allah duk wannan matsalolin naki za su kau cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku ita. Kun ganta? Yanzu da wanda yake inda nake ko kusa da inda nake, ƙamshinta kawai zai ta ji yana tashi, dan ma ba a ɗanya take ba, ƙamshi zai ji tana ta tashi nata. To kun ga dai yanda take, ita ce lemon grass. Kuma mun faɗi yanda ake amfani da ita domin magance matsalolin sanyi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Ina mata masu kwana tsirara a ɗaki kuma ga hasken fitila? To ku kiyaye. Wani sa'ilin ƙadangare na iya shigowa ta windo ma baki sani ba, ki kwana da shi a ɗaki. Aka samu ɓacin rana ya tazarci. Saura inji ya ce na yi rashin kunya. Shawara na kawo.